Farashin man fetur a Najeriya bai sauka ba duk da ragin da matatar mai ta Dangote ta yi a baya-bayan nan, kamar yadda rahoton jaridar The Nation ya tabbatar. Kamfanin na Dangote ya sanar da rage farashin litar man daga Naira 890 zuwa 825 da aka samu ragin Naira 65. To sai dai duk da samun sauƙin, rahoton na The Nation ya bayyana cewar da yawan gidajen mai a jihar Kano da Kaduna sai Katsina da Minna a babban birnin jihar Neja na sayar da man akan farashin 950 zuwa 1,100, duk da cewar gidajen man MRS da ke Kaduna na sayar da man akan 880. A biranen Yenagoa da Uyo na jihohin Bayelsa da Akwa Ibom ana sayar da man tun daga 990 da Naira 1,000 da Naira 50 a zuwa 1,000 da Naira 90. Haka zalika a biranen Effurun da Warri da Onitsha da Benin ana sayar da man kan farashin 930 zuwa 980 da kuma Naira 999. Hakanan ma abin yake kamar yadda rahoton ya bayyana a jihohin Osun, Delta da Edo, da galibi a nan yankin man ya fi tsada daga kan Naira 995 zuwa Naira 1,000. A jihohin Abia da Anambra da Ebonyi da Enugu da kuma Imo su ma farashin bai sauka ba, da mafiya yawan gidajen man suna sayar da shi kama daga Naira 940 zuwa 1,100. Rage farashin man na Dangote shine karo na biyu bayan da a baya a watan Disambar 2024 matatar ta rage farashin da Naira 70 da ta sauko da shi daga kan Naira 970 zuwa 899. DW Hausa, Aminu Halilu, Tudun Wada.
DW Hausa, Hausa, Hausa.